Wannan project ba ta shigo Najeriya ko ta shigo ƙasar mu cewa ta lalata tarbiyyar 'ya'yanmu ba. Mu Musulmai ne gaba da baya, kuma na gaya muku, raditu billahi rabban wa bi islami dina wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyu wa rasul. So ina so mutane su gane cewa wannan karatun nan da muke cewa 'yan mata su zo makaranta yana da muhimmanci, saboda su da za su koyar ma 'ya'yanmu. Alal misali, a ce project din ma ta zo da wa'yansu abubuwa. Mu da muke aikin Agile project, ai dukan musulmai ne, so ba za mu yadda abun da zai bata mana addinin mu ba.
Agile is important is to improve secondary education opportunities among girls.
To, suna na Mrs. Amina Buba Haruna, ni ce National Project Coordinator of wannan program da ake cewa Agile. Shi Agile nan ita program ne na federal government, ba project ne kuma na tabbatar da cewa yara su 'yan mata sun zo makaranta and will be able to ajiye su a makaranta kuma su yi completing makarantansu. Is very very important. Ni yanzu ba na yi makaranta ba, na tsaya a nan in ce zan yi magana da ku. Wannan project ba ta shigo Najeriya ko ta shigo ƙasar mu cewa ta lalata tarbiyyar 'ya'yanmu ba. Mu musulmai ne gaba da baya, kuma na gaya muku, raditu billahi rabban wa bi islami dina wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyu wa rasul. So duk za mu yi aiki da wayannan abubuwan, saboda mun san wata ran za mu zo mu mutu. A shekarunmu ne yanzu za mu yadda mu lalata tarbiyyar 'ya'ya saboda wai muna so su ko an kawo maka ma abubuwan da aka kawo, ko da kyau da mara kyau, ka zaɓi wanda zai maka amfani, sai ka bar sauran da ba zai maka amfani ba. So ina so mutane su gane cewa wannan karatun nan da muke cewa 'yan mata su zo makaranta yana da muhimmanci, saboda su ne za su koyar ma 'ya'yanmu, su ne iyayenmu, su ne kuma za su tsayar da yara su ce ku je makaranta, su ne za su yi lesson, wannan lesson da yaran nan. So dole ita 'ya mace a tabbatar cewa ta yi karatu. In ka duba cikin abubuwan da ake tattaunawa ma, an kawo issue na makarantar 'yan mata, yana cikin abubuwan da ake tattaunawa. So ya nuna cewa wannan yana cikin damuwan da yake muke da shi. In ka je jihar mu yanzu duka ko ta ina ta arewa, sai ka ga 'yan mata sun fi yawa da ba sa zuwa makaranta. Me yasa? Dalilin da so in ƙoƙarin da ake yi da gwamnatin da na Bauchi take ƙoƙari ta yi ta tabbatar cewa 'yan mata an ba su hanya su zo makaranta. Shi yasa ita gwamnatin Bauchi ma tana cikin Agile project ɗin nan da za a fara a kwanan nan na under additional financing. Muna gine-gine, muna gyare-gyare, akwai takardu na karatu, kuma akwai kuɗin da muke basu ma in suka yi registration sai a basu 5,000, in suka zo makaranta a basu 10,000. A ƙarshe every time za a dinga basu 5,000 biyar biyar suna karɓa. To in suka karɓi wannan kuɗin, su za su yi amfani da shi, iyayensu ma za su yi amfani da shi. Abubuwa da yawa da muka sa ga bayan gida ana nan an gyaggyara musu, muna ƙoƙarin gyara musu, saboda mun ga in yarinya tana cikin al'ada yana cikin abun da zai hana ta zuwa makaranta. So mun tabbatar cewa sai dai a yi ginin toilet, a gyaggyara abubuwan da abubuwan ma yara, a kawo ruwa da komai da komai da za a kawo ma yara, a koya musu abubuwa da yawa. Ko sun gama makaranta za su iya su tsaya kan kansu cewa gashi abun da za su yi. Ba za mu taɓa koya musu yara a makaranta ko yara cewa su ɓata tarbiyyarsu ko kar su ɗauki hijabi ba. A'a, ba ta cikin wannan al'ada na wannan Agile project. So ƙoƙarin da muke, mutane su gane mene wannan project take yi. Alhali alal misali a ce project din ma ta zo da wa'yansu abubuwa. Mu da muke aikin Agile project, ai dukan musulmai ne, so ba za mu yadda abun da zai bata mana addinin mu ba, insha Allahu rabbi. Mu haɗa hannayenmu dukkanmu, mu tabbatar cewa kowa in ya ta zo ta ilimi, to kowa ya kamata ya sa ya kawo ƙoƙarinsa da yadda za a gyara cewa yara sun koma makaranta. Duk wayannan damuwan da muke samuwa a rayuwarmu ɗin nan, duk rashin karatu da abun yi ne. So shi yasa muke cewa banda ma karatun da za a yi, a yi karatun da za a samu cewa yaro kuma yana da abun yi, ko in ya gama makarantar ba sai ya tsaya gwamnati cewa ya jira sai ya kawo aiki ba. Muna da yawa da gwamnati ba za ta iya ta ɗauki nauyin mu ba dukanmu, amma muna da abubuwan da za mu yi da hannunmu, kaga zai taimaka mana mu a rayuwarmu da rayuwar al'ummarmu duka gabaki ɗaya.